ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له أبدا ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وآله وسلم. Barkanmu da yammacin wannan rana mai albarka ta 10 daidai ga watan Ramadan, shekara ta 1445 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 20 daidai ga watan uku shekara ta 2024 a lissafin Turawa. Gama wannan sabon masallaci a wannan gari na Kumo a unguwar tashar Magare ne nan ko? Tashar Magare ko? Kan kai? A kan hawa? Yawwa, unguwar Shidde. Yawwa, da dai kan hawa muna cewa kan hawa muna yara saboda mun zo da keke ba ma iya hawarwa sai mun tura. A wannan unguwa ta Shidde a gidan babanmu, dan uwanmu, shugabanmu Alhaji Lamido Chikaire, wanda yake ma'arufi ne sananne a wannan ƙasa gabaki ɗaya da Afirka gaba ɗaya. Allah ya saka masa alkhairi. Manzo Allah yana faɗa cewa wanda ya gina wa Allah masallaci, man bana lillahi baitan aw masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Wanda ya gina wa Allah, kun sai aka ce ya gina wa Allah. Daman duk wanda ya gina masallaci wa Allah ya gina wa, to Allah zai gina masa gida a gidan aljanna, kamar yadda Annabi Ibrahim ya gina wa Allah ɗakin Ka'aba. Kuma wanda ya gina masallaci yana roƙon Allah ya karɓa masa, kamar yadda Annabi Ibrahim da Ismail suka gina wa Allah ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wannan masallaci gashi dab da gidan mai girma shi Lamido Chikaire, gashi bakin hanya, gashi kuma ya samu duk abin da masallaci na zamani yake samu. Wallahi muna maka addu'a, muna ƙaunaka, Allah Ubangiji ya gina maka katafaren gida a gidan aljanna. Kuma Allah ya sa ba wannan shine masallaci na ƙarshe ba, za a yi ta yi wasu daban-daban daban-daban. Insha Allah muna burin akwai wani masallacin ma da za a yi katafare in Allah ya so yadda. Fatanmu Allah ya cika buri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana, Allah kuma ya dacar da mu. Ya fi komai riba a ce mutum ga gidansa ga masallaci, bai da damuwa. Allah ya karɓa. Kuma kamar yadda ya yi bayani, a shi kan mukan a matsayinmu na 'yan Kumo a nan, ai ubanmu ne ai. Bari in gaya muku wani abin da ba ku sani ba, amma da yawan ku wanda suke sa'anni na ko suna sama da ni sun sani. Akwai wani tsohon asibiti da aka yi a nan, duk kuma ana cewa asibitin Chikaire. To na asibitin a nan aka haife ni. Daga unguwar Shodari aka ɗebo ni, aka zo aka to kaga ni kan ba zan manta da shi ba yi. Shekaru da yawa, na san da yawa wasu yara ba su san da wannan ba. Ka daɗe kana aikata alkhairi a wannan gari mai albarka, kuma muna fatan Allah ya ɗauki ranka kana aikata wannan aikin alheri. Fatanmu ayyukan alherin da ake kar a gaji, yanayi kada ya sa a canja, mutane kada ya sa a canja. Kowa ya san ka daman kai kaifi ɗaya ne kawai, wuƙa ce kaifi ɗaya, in gabar gabar, in yamma yamma. Allah ya bada lafiya, Allah ya bada nisan kwana. Ko kuma 'yan uwana ma'abuta wannan masallaci, maƙota da samari matasa, ni kullum abin da nake duba muku gobe. Yanzu ni nake gaya muku cewa jariri ne ni a nan tsallake.
Yau gashi abin da Allah ya kawo ni, na zo na zauna kuna saurara na. Da haka kuma haka gobe za ku zama wasu, ku zo ku taimaki al'ummarku, ku taimaki jama'arku. Allah yana iya yi wa bawa komai na alkhairi, musamman idan ya kimtsa ya shirya zai bi hanyar Allah ɗin daidai gwargwado. To amma babban abin da yake damun ɗan adam kuma yake dankwafe ɗan adam, yake rushe ɗan adam, shine zunubi, sabon Allah, wanda yau kuma shine ke ci mana tuwo a ƙwarya, mun rasa inda za mu yi. Duk wani ci baya da ka sani ɗan adam yana ciki, to sabawa Allah yake yi, Allah ya fushi da shi, ya jefa cikin yanayin da yake ciki. Wani zai ce to ato yaya, ga kafirai, ga arna nan, ga ƙasashen turawa, su ba sa ma sallan, su ba sa, to ai su damu waɗannan ai ƴan wuta ne ai. Duk wanda baya sallah, wanda kafiri ne yana faɗa ma da Allah, ai shi iya rabansa na duniya ne. Kai kuwa mumini kana ƙarƙashin jarrabawa ne, kana so ka ci a nan a duniya, ka ci a lahira. Kai ɗan rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan ne wa qina azaban nar. Da haka sai Allah ya liƙa mana ibtila'i, jarrabawa, ya ce mu bi shi, ya mana taimako, ya mana agaji, mu samu ci gaba a cikin al'amuranmu. In ko ba mu bi shi ba, muka rungumi saɓon Allah, muka zo muna faɗa da dokar Allah, muna faɗa da umarnin Allah, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu da dattawanmu da waye-waye ɗinmu, to ai kaga rayuwa ta ɓaci, mun shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina da damuwa ƙwarai akan matasan garin nan, kuma a matsayina ni ma na ɗan nan garin da aka haife ni a garin nan da cibiyata a nan garin, zan ji ciwo ƙwarai idan na ga abubuwan da ake yi a garin nan, musamman yaranmu matasa. Ga alheri a garin nan. Ranka daɗe, ɗazu muke lissafi, an lissafa cewa a duk jihar Gombe babu garin da yake da mahaddata Alƙur'ani irin Kumo. Duk jihar Gombe, har cikin Gombe ba ta kai wannan ba, Akko Local Government ba mahaddata Ƙur'ani. Yara suna karatun Ƙur'ani, yaran suna son alkhairi, yaran suna buƙatar mentorship ne. Kama abin da zai baka tsoro, muka zo muna lissafa abubuwan da ake a garin nan, labarin ba daɗi. Ba ra'iwar haka muna tafsirin Alƙur'ani aka turo mana takarda cewa an samu wasu ɓata gari sun shiga makabarta, sun farke wani kabari, wata mata da aka binne ta, sun tone kabari, sun cire wani part a jikinta. A garin nan aka samu ɗa ya kashe uwarsa, yaro matashi. A garin nan aka samu kishiya ta kashe kishiyarta a garin nan. A garin nan aka samu wani ya kashe wani akan kare. Wannan kaɗan ne na lissafa muku abu huɗu ko biyar, duk a iya kewayen gurin nan gaba ɗaya. Ga mugun nufi da mugunta. A garin nan aka samu wani ya bi gonar wasu da daddare da fiya-fiya ko da shaf-shaf ko da kwandem, ya je ifeshe gonar gaba ɗaya. Fi sabilillahi. An ƙone masara. Sai ka kasa gane me ake so. Ga yaranku kuma suna son addini. Ƙala Rawi, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi magana a kan garin nan, ya yi magana a kan Gombe. Ya ce duk yawon da yake a iya saninsa, sallah dai da kula da sallah, in ka zo jihar Gombe sai dai kai kwana. Ya ce ko Kano iyakaci. Ƙala Rawi haka ya faɗa. Headquarter kuma Kumo. Lokacin da aka yi faɗa da zafi da riko da aƙida Izala da mai duk Najeriya baya Kumo. Ta riga ta yi suna, su da ƙarfi suka karɓi abun, ba abin da ba a yi ba a garin nan. Ba zai taɓa yiwuwa a yi wani wa'azi na ƙasa ko na abun nan ba wai ɗan Kumo bai je ba, ba zai yiwu ba. A nan Bakin kasuwa, bakin cross ɗin nan ake aje rokoki. Ina muku labarin wannan shekara 40 da ta wuce wallahi. Ina yaro ƙarami, ina san lokacin sai an ɗora mu ma a mota ana zuwa wa'azi. Kuma har yau har gobe da an kira sallah duk garin nan in dai zaka wuce za ga ana sallah. Don Allah ya kamata mu yi ƙoƙari mu kuɓutar da kanmu, mu kuɓutar da al'umma, mu kuɓutar da waɗannan ƙananan yaran masu tasowa, su ko sa ji daɗin rayuwa ko sa ji sanyi. Komi muna da shi, muna da kasuwa mai kyau, muna da gonakin noma, muna da amfani. Jihar Gombe ɗin nan kwanan nan muke lissafi da 'yan kasuwa suka ce a Najeriya daga cikin jihar da ake bayar da abinci akwai jihar Gombe. Wake, masara. Duk wani wanda zai zo ya sayi wake ko ya sayi masara a Najeriya dole sai ya kewayo waɗannan kasuwannin da kuke raina su. A nan ake fidda tireloli wake wake. Akwai wani attajirin da baya cin wake, har waje ake fidda shi, duk daga nan ake yi. Allah ya bamu. An samu manyan mutane cikin 'yan kasuwa, attajirai da wanda suka yi suna a da, suka yi kuɗi, suka yi shahara, malaman addini, ma'aikata gwamnati, likitoci, 'yan siyasa, duk Allah ya mana iya daidai gwargwadonmu. To muna son garin ya ɗau seti sosai. Gashi ƙaramin gari ba mai yawa can ba, na ce ƙarami ma'ana a cakuɗe muke a wuri guda, amma muna da yawa. Wani shiri muka yi wa shekaru 50 masu zuwa, shekaru 100 masu zuwa? Gabar magana ta ta farko, ina shaida muku abin da malamai suka faɗa cewa duk ɗan adam da yake son cin gaba a rayuwarsa to yi nisanci saɓon Allah. Suka ce albala'u asasu alwaba, ko albala'u aslul waba. Duk wata annoba da masifar rayuwa, azzunubu kai zunubi shine tushe, shine foundation na samun duk wani damuwa. Ga ƙasar noma amma muna cikin talauci, ga kasuwanci amma muna cikin matsi, ga mutuwa da Allah ya jarrabe mu, ana mutuwa a garin nan oba duk ba ku farga ba. Ranka ya daɗe, a iya kwanakin nan muka ce a wurin tafsirin mata, na ce duk wata mace da mijinta ya mutu a garin nan ta zo ta bi layi ta kawo mana marayan da aka bar mata. Wallahi na ga tashi hankali yau kwana 10 da Ramadan tun da muka fara kullum sai mun ɗauki list. Yanzu haka muna da list list list, wallahi ya fi mutum wajen 300. Wannan kaga ta zo da 'ya'ya 5, ina mijinki ya mutu, a ina yake, unguwar Shaudari, yaushe mutu, shekara 1 da ta wuce. Wannan ta zo, ina mijinki, akan hawa, yaushe mutu, kaza. Kuma wallahi sai na sa yin hizba sai kin faɗi unguwarku da gidanku an gane ki. Malam, mutane mutuwa suke suna barin mata da 'ya'ya yumu yumu. Wata kam da ta zo ma da 'ya'yan ba sai ka tambaye ta tana buƙatar taimako ba. Yara ne barkate marayu. Akwai wanda ma ni kam hawaye ne, ba uwan ba uba, ina uban ya mutu, ina uwar ita ma bayan uban ya mutu ita ma ta mutu. A ina suke? Wai gidan gwaggwansa yake ko ina? Babu. Da kawai ana cewa kowane maraya ya kawo wakilin shi, shi kawai kansa ya kawo. Sai yaro zai tsuguna ya ce, Malam Abdallah a taimaka mini, ni maraya ne, babana ya mutu. Ina mamanka? Babu. Suna nan barkace. Ta yanzu irin waɗannan yaran don Allah in ba mu yi musu tsari ba, nan da shekara 20 30 masu zuwa su ne fa za su yi ta yawo a garin nan. Sai mu bari sabon Allah da zunubi ya kashe mana gari. Faɗan daba, kalaranci, zubar da jini. Yanzu da azumin nan fa wani yaro mara tsoron Allah, irin yara da suke zuwa masallaci su yi karatun Qur'ani su kwanta suna bacci, super glue fa ya ɗauka malam, super glue. Mutumin ne yana bacci fa je liƙa ya tsiyaya masa super glue a leɓensa. Wallahi yaron nan bai sha ruwa ba sai bayan isha'i, sai a asibiti aka kai shi. Ya tashi ya ji bakin ya kame, Ya shafa, ya shafa, ya ɗauka ko mutuwa ko mala'ika ne ya zo ko me. Haka a masallaci ba, a masallaci su ba gulu. Na ce ya ma aka yi aka buɗe bakin? Allah ya rufe asiri, da ya ɗiga mai cikin makogoro da ya kashe shi. Wato wasu abubuwan idan ana maka bayani yanda ake yin su, abun zai baka mamaki, mutane me suke nufi, me suke so. A duniya da lahira, laisa hunaka sharrun wada'un illa wa sababuhu irtikabul qaba'ihi wal mubiqati. Malamai ne suka faɗa, Ibn al-Qayyim ya ce a duk duniya ba wani sharri, haka a lahira ba wani sharri, ba wata cuta, face wallahi idan ka duba ƙarshensa, genesis ɗin wannan sharri da masifa da samu ɗan adam, saɓon Allah ne da aikata munanan ayyuka da alma'asi da as-sayyi'atu. Yace innal ma'asi tukharibu diyar al'amira. Saɓon Allah ne yake rugurguje garuruka da gidaje rayayyu. Saɓon Allah sai kashe su. Duk lokacin da musulmi suka manta da ni'imar da Allah ya musa musulunci, suka rungumi saba Allah, to sun gayyato wa kansu rushewa. Yace wa taslubun ni'ami albatinati wa zahira. Saban Allah, barna ɗin nan yana ƙwace ni'imomi da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi shirin zai ba wa bayansa na zahiri da na baɗini. In aka fusata Allah, sai Allah ya fushi. Wallahi wani lokacin Allah yana ba mu mu ci mu sha da ruwan da za mu sha ne saboda dabbobi da ƙwarin da suke cikin mu da kuma 'yan ƙananan yara da ba su kai zunubi ba da dattawa tsofaffi waɗanda bayan da za su yi, don su Allah yake ba mu ci mu sha. Wallahi kautar da ni'ima sabo yake yi. Da haka in mun shirya mu yi sulhu da Allah, to bismillah. Ku duba fa annabi Adam, annabi ubanmu, babanmu annabi Adam. Asali Allah aljanna ya ajiye shi, ya kafa mai doka. Daman rayuwa sai da doka, tunda ba kai ka kawo kanka ba, tunda Allah ne ya kawo ka, dole ku Allah ya kafa maka doka. Ya kafa masa doka, ya ce kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, kar ka yi kaza, wala taqrabu hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Ya ce ka je ka ci gaba da zama da kai da matarka Hawwa'u, ba abin da irasa na ni'ima. Ai karewar ni'ima gidan aljanna ko. Ina so ne justifying, in nuna muku cewa saban Allah yana ƙwace ni'imar da Allah ya yi wa mutum, kuma zai iya barinka a cikin ni'imar a zahiri ana gani, amma kai konewa kake, kai baka jin daɗin ni'imar. Dan akwai lokacin da zaka zo wallahi kana kwance a gidanka baka jin daɗin gidan, kana cin abinci wallahi kamar dusa kake zuba a bakinka. Kaga a soya nama a yi abinci mai daɗi gaba ɗaya ka sa shi a bakinka, wala baka jin ɗanɗanonsa. Allah ya jarrabe ka. Mutane ne suke ganin kana cikin nema, amma kai ka san bala'in da kake fuskanta. Ko ka zo ka kasa bacci a gida, kai ta birgima, yanda ka ga daren nan haka za ga rana, yanda ka ga ranar nan haka za ga dare. Ka cutu baka sani ba. Shaidan kawai sai ya zo ya yaudari annabi Adam, ya ce ai Allah ya ce kar kai kaza, kar kai kaza, so yake fidda kai daga wannan ni'imar da kake ciki. Hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla? Ko kana son nuna maka wata bishiya da idan ka ci zaka dawwama a wannan gidan na aljanna, kuma za a baka mulkin da ba zai tsufa ba, har abada za ka yi ta mulki. To dan adam, malam babanmu, daga nan dan adam yake son mulki kuma yake son jin daɗi, ba zai gushe ba. Ya manta da abin da Allah ya ce masa, ya ce kar ka taɓa bishiyar nan. Shaidan kuma ya zo ya ce ka ci bishiyar nan, in ka ci ne za ka dawwama a gidan nan. Kawai sai ya ce wa matarsa su zo ci da annabi Nana Hawwa'u, fa akala minha fa badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma adu mubin qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kawai shaidan ya ce ku zo ku ci kawai. Wallahi annabi Adam ya sa hannu ya taba wannan bishiya da Allah ya ce kai ya taba. Daman malamai sun ce zunubi tsiraici ne, duk wanda ya zunubi tsirara yake a wajen Allah. Wallahi malam suna taba bishiyar nan kawai sai suturar da Allah ya musu gaba ɗaya sai ta kware gaba ɗaya.
Kunya da Allah ya dan adam da shi bai zai iya zama babu komai ba, sai yayi ta ɓallan ganye. Shine Allah ce min waraqil janna, ganye na aljanna yana balla yana sawa a gabansa, ita ma tana sawa a gabanta. Daga nan ne aka samu dan adam ko musulmi ko kafiri duk inda yake baya so ya bar tsiraicinsa a fili, ya dan sa ko ganye ne. Shine kake gani ana ɗaura ganye. Ai annabi Adam ne ya fara ɗaura ganye. Tambayar anan shine me ya raba shi da ni'imar sutura? Sabo. To wannan ma bai isa ba. Shedan fa bai ƙyale shi bai ta zuga shi. Allah ya ce to ka fita daga gidan aljanna, wannan ni'imar da kake gani ka fita daga cikinta, ka je da kai da shedan ku je ku yi ta faɗa, ba'dukum li ba'din adu ihbitu minha jami'a, ku fita daga gidan aljanna. To yanzu kai kana tsammanin Allah ya dawwamar da kai akan wani jin daɗi? Yanzu wani zai ce ai ƙasashen kafiran nan ai suna kaza suna kaza, kai a zahiri kake gani, amma kafiri malam, kafiri yau jin daɗi ne kafiri ya zo yana zina da karya? Ko mace ta ɗauki kare shi ne mijinta? Kare ba? Ko mutum ya kashe kansa? In abun ya ishe shi ya ishe shi, wallahi sai ya kashe kansa. Me jin daɗin a ciki? Allah zai iya tara maka komai ya cire maka ɗanɗano, ya cire maka morewar. Ai malam ba jin daɗi irin ka wayi gari kana musulmi kana sallah, ka tuna akwai Allah, ka tuna akwai afuwa, ka yi istighfari, ka tuba, ka koma ga Allah duk laifin da ka aikata. Ba ka da alherin da ya wuce wannan. To Allah ya fitar da su daga gidan aljanna, suka sauka, ya ce ku je ku yi ta zama. Shine dalilin da kaga yau ɗan adam ga mu a duniya muna ta fafata da wannan tsohon najadu, tsohon banza shedan mai tsohon shekaru. Tun wancan lokacin yana nan yana ta bugawa, ya yaudari babanmu bai ƙyale shi ba, annabi Adam. Mu ma yanzu nan gashi nan yana ta halakar da mu. Kuma yana da runduna shi shedan, ba shi kaɗai ba ne, yana da runduna, yana da 'yan aiki, yana da wakilai a cikin aljanu, yana da wakilai a cikin mutane. Da duk wanda kaga yayi kisan kai shedan ya sa shi. Duk wanda kaga yayi barna, ya sha giya, yayi zina, yayi luwaɗi, yayi kaza, shedan ya sa shi. To wai shine aka ce ai ta faɗakar da mutane su guji bin shedan. Wala tattabi'u khutuwati shaytan. Qur'ani yace ku daina bin taku khatwa khatwa, taku taku na shedan, kar ku bi shedan. Allah ya gaya mana fa innahu lakum aduwwun mubinun, shi fa maƙiyi ne gare ku, mabayyanin ƙiyayya shi shedan. To yayi alƙawari, ya gaya wa Allah, ya ce ya Allah, tun da ka sauko da ni daga gidan aljanna, ni kuma sai na halakar da bayinka. Babu tsagera irin shedan malam, ba wanda ya yi magana yake gaya wa Allah abin da ya ga dama irin shedan. Ya ce sun mala'atiyannahum min bayni aidihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirina. Yace sai na zo musu ta gaba in halakar da bayinka, in sun fi ƙarfi na zan zo ta baya in halakar da su, in sun fi ƙarfi na zan zo ta daman su in halakar da su, idan sun fi ƙarfi na sai na dawo ta ɓangaren hagun su. Yace sai na mai da su, mafi yawan su za su rinka rayuwa a duniya ba sa gode maka. Ba gashi ba, ba gashi ba. Wala tajidu aksarhum shakirin. Allah ya ce masa eh, amma inna ibadi laysa laka alaihim sultanun illa man ittaba'aka min al-ghawina. Bayina kam masu tsoron Allah, wanda suka bi ni, wanda suka yi min da'a, baka da mulki, baka da sarauta, baka da iko a kansu, sai dai halakakku da suka bi ka. Kuma abin da zai baka tsoro, duk wannan abin da ake yi, in shaidan ya sa ka sha giya, ko ya sa ka yi luwaɗi, ko ya sa ka yi ɓarna, ko ya sa ka yi sata, ko ‘yan ƙananan abubuwa da mutane suke rena su, wallahi sai shaidan ya zo ya barranta da kai, ya ce shi fa ba shi ya sa ka yi ba, dole ya maka ba. Yanzu ka duba abin da matasanmu suke malam, a sha wiwi. Da muna yara ni a garin nan, wallahi tallahi wani guri ne ana ce da shi ɓambur. Idan mun zo wallahi toshe hancin mu muke, za mu wuce ta ɓambur, babu musulmi ko ɗaya a wurin.
Sai ɗan iska, cikakke ɗan iska, kuma za ga asalinsa ba ɗan Kuman ba ne, ko zuwa ya ci rani ko aikin kuɗi ko noma ko wani abu ya zo yin iskancinsa. Wuri ne musamman aka yi dan wannan, shi ma a hankali ana tara gasu ana tara guwa. Duk cikin gari ba wiwi, ba a san wiwi ba. Taba da wahala kaga wanda yake shan taba, wallahi mu dai muna yara muna iya gane ƙofar gidan wani a shan taba, wani yana shan taba, ɗaiɗai ku ne. Ballantana wannan abin da ya shafi abin da ya shafi sace-sace. Da sata inda muka san da sata a sani na a tambene can wasu tangalu wasu suke wani babban barawo ana ce da shi Dennis. Babban barawo, duk abokananmu za su iya sani, babban barawo ne, tsoronsa muke ji, ana jin tsoronsa. Dennis ake ce da shi, a nan tambaye yake. Shi ne yake haura katanga da buhun gero da buhun masara. Allah ƙwarai kuwa, ƙarfa ne, in ya zo buhu ɗauka yake yi, zai ɗauke shi ya ɗora shi akan katanga ya haura. Kuma in Dennis ya shiga maka gida ba kai saka yi motsi ba. Mun sha bin kafarsa daga gidaje in ya sata da damuna, ɗab ɗab ɗab, wallahi har cikin gidansu. Da haka in an yi sata kawai a da mun san suwaye suka yi sata, daga ina ake. Babu 'ya'yan Hausawa, 'ya'yanmu babu. In ka ga ana sata to ranar Alhamis ne 'yan sane suka shigo kasuwa, ran Alhamis sane. Ɗan sane da reza a kama shi, shi kuma a daddoke shi, a mamake shi, shi ma a kore shi. To amma yau ya abun yake? Yau yaranmu saboda ƙwarewa da sata a cikin garin nan, yaro idan ya zo ya tarar da awakinka da tumakinka ba sai ta yi kuka za ka ji ba, wuka yake sawa yanka ta a gidan, za a yanka ta, su naɗe ta su fita da ita. Waya akwai inda baka isa baka bi a garin nan in ƙarfe kaza yayi, yaro ƙarami zai cire maka makami ka karɓi wayanka. Faɗe wa mata, tsare 'yan mata, shaye-shaye, wiwi, kayan maye. Wani kana ganin sa yaron, wallahi da ba, wallahi da wahala da ka ga yaro a cikin garin nan da mummunan aski, wallahi bai zai yi ba. Amma yanzu ba mamaki shi yake ma a caɓa, shi zai ɗauke ka haka kuma dole ka hau bayansa. Ko a cikin unguwa, cikin al'umma kuna ganinsa, ga ubansa ga uwarsa ga komai, ya sha wiwi, kuma an san yana sata, yana mugun aski, yana duk abin da ake na barna. Ya za mu yi? Yanzu da haka muka shirya muke so a cikinmu a samu gwamnoni, a samu 'yan siyasa ƙwararru, a samu malaman addini, a samu 'yan kasuwa. Ya ku matasa, duk wanda ya kawo maka ƙwaya ka sha, wallahi ya lalata maka shekara 50 ɗinka mai zuwa ne. A da can da yau ku buga ku gani, duk mutumin da ya tashi da shaye-shayen ƙwaya haka yake mutuwa a banza, baya albarka. Ko ya tuba wallahi haka a lalace za ka gan shi, sai ka ga alamar shaye-shayen, saboda ya taɓa ƙwaƙwalwar, ya taɓa tunanin. Baya layin mutanen arziki, baya layin mutanen kirki. Yanzu wannan ka zaɓa? Malam, yara suna can suna karatu a university, jami'o'i, suna digiri, suna masters, yara suna manya-manyan ayyuka. Kai kana zaune a nan baka da aiki sai satan akuya, sai shan wiwi, sai lalata garinka, sai ta'addanci, sai yawo da wuka, sai yawo da makami. To zuwa yaushe? Yaushe za ka tuba? Ina jin tsoron kar a zo wasu shekaru dattawanmu sun mutu sun tafi, a zo a kasa samun waye na ƙwarai da zai jagorance mu. A ce duk yaran sun zama 'yan ƙwaya, duk yaran sun zama mazinata. Wani abin da yake ban tsoro, ɗan kai daɗe, wallahi ko daura yanzu ka sa a garin nan, wani abu ka sa, wani kwas ka sa, wallahi mata sun fi yawa. Wallahi mata sun fi yawa. Wallahi ko karatun Qur'an da kake ji ana yi, wallahi yaran na 'yan mata sun fi. Ni fa ina jin tsoron da ba dan mata ba sa limanci ba, nan gaba fa a garin nan mata ne za su zawo limamai a masallaci fa.
Allah hala. Wallahi yanzu mun buɗe muna daura a nan Masjidil Ansar kan bariki. Yara ne ƙanana 'yan mata malam, galibinsu duk ba su yi aure ba. Cewa muka yi kawai abin da muke so, yaro ya zo ya zauna mana daga ƙarfe 1 ana idar da sallah zuwa la'asar, in ta ƙure a wannan ƙarfe 5, izu 20 muke so kawai yaro ya yi. Kullum 20, yau 20, gobe 20, jibi 20, sauka ɗaya. Yau 20, gobe 20, jibi 20, sauka ɗaya. Mun buga lissafi a Ramadan yaro zai iya sauka guda 10, ya kai ya kawo Ƙur'ani ya sauka 10. In Allah ya so ya yarda duk shaidanun da suke kan yaron nan insha Allah sai mun kore su a wannan watan. Kuma yaron nan daga wannan abin da ya zaga ya ɗauki sai bi idinillahi ta'ala. Wallahi yara 'yan mata muka samu, yara ƙanana, wallahi wata yarinya sai ta zo ta shafe maka izu 30. Akwai wadda duk ranar da ta zo sai ta buga 30, duk kwana biyu sauka take. Yau yanzu ba 10 ba, to wallahi ɗazu ɗin nan ta gama saukar ta 5. Akwai yarinya 'yar ƙarama, 'yar gidan wani bawan Allah ne a nan bayan gidan sarki yake, ƙaramar yarinya ƙarama. In ta zo ta zauna, ni yarinya mamaki take bani, karatu ne da ita kama aljana. Duk ba mu san da su ba sai da muka sanar suka zo. Yarinya za ga budurwa ta gama sakandare, bakinta Ƙur'ani kamar su des. Na ce akwai alheri kuma a garin nan baya lissafuwa. To irin wannan shi muke so. Ta dalilin wannan sai kaga Allah ya taimake mu. Malam karatun bokon suna yi. Akwai wadda da uniform ɗin boko take zuwa, ta zo ta buga, ta taho daga boko daga safe, in ta je aka tashe su ƙarfe 1 da uniform da kayanta na boko, haka za ta zauna a masallacin nan, ba za ta tashi ba sai ta share izu 20. Yanzu wanda ya auri wannan ai ya ci sa'a, ai bai auri kayan banza ba. Ashe abin da nake so ku gane, in kuka samu jagoranci ba abin da ba za ku yi ba. Kar ku bi mutanen banza. Aikin banza bai da malami, kowa ɗan iskan kanshi ne. Duk wanda ya zuba bula a fuskarsa ya shaƙe, ba abin da ba zai yi ba. Barna da ka saninta kawai ba makaranta ake zuwa ba, kawai yi ake yi. Shaidan ne malamin kawai. To wannan shaidan ɗin da Ƙur'ani ya ce maƙiyinku ne ku guje shi, to shine ake tsoratar da ku. Samudawa wata al'umma ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko mata da Annabi Salihu, wa ila samuda akhahum saliha. Amma da suka zo yayi wa'azi yayi wa'azi, sai suka rabu gida biyu. Fa idahum fariqani yaqtasimun, suka rabu gida biyu. Imam Mujahid ya ce mu'minun wa kafir, wasu suka zama mu'minai, wasu zama suka kafirai. Kawai sai suka fara fada da Annabi Salihu. Barna, ta'adi, shirka da Allah, zina, luwaɗi, abubuwa duk da Allah baya so. Da Allah ya fushi da su ya ce fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardha wa minhum man aghraqna wa ma kana Allahu liyazlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimuna. Da aka yi musu wa'azi ba su bi ba, ka sani sunnar Allah ne ya jefa ka cikin masifa da wahala, matuƙar ka fanɗare masa baka bi ba. Kowanne daga cikinsu mun kama shi da zunubin shi, in ji Allah. Akwai wanda muka aiko musu da iska ta halakar da su, akwai wanda aka aiko musu da tsawa. Malam ba samude fa, mutum ɗaya ba samude fa, masallacin nan fa ya masa, in ya miƙe sai dai rushe shi. Tsawo ne da su da girman jiki. Su shi ba samude bai ruwansa, ba ruwansa da diga ko gatari wajen saran wani abu. Duk itacen da ya kama ɓalla shi kawai zai yi. Baya jingina a jikin bishiya, yana jingina zai kwantar da ita. Dutsen idan ya zo gidajen su ba sa iya zama a gini, dan in ya jingina a jikin ginin rushe shi zai. Ku je ku karanta tarihin Samudawa da Adawa. Halitta ce da tafi ƙarfin a yi gini ta zauna a ciki, saboda in suka taɓa ginin, na farko dai tsawonsu ba kowane gini zai iya ɗaukan su ba. Ka san ɗan adam yana da bala'in tsawo. Tun da Allah ya annabi Adam tsawonsa 60 zira'an, ragewa ake ta yi, duniya tana karewa, Allah yana rage tsawon mutane. Shine kake ga ana samun gajeru a cikinmu.
Ai da dogaye manyan mutane ne. Shi yasa zaka ko a tarihi ana kawowa, an yi wani researching, an yi wani finding, wata ƙasa can shekaru dubu kaza da suka wuce an tarar da alamar wasu mutane sun zauna. In aka shimfiɗe, in ka ga kabarin wani mutum ko ka ga ƙashinsa, billahi azimu mutum ɗaya ya kai tirela ɗaya tsawo, mutum ɗaya kansa kuwa wallahi tasi za ta shiga ta je ta dawo. Gashi ana nuna mana a hoto ƙwarai kuwa. To ba samu da adawa irin waɗannan sun zo dutse, duwatsu da kuke gani in sun zo da hannu suke sassaka, sai dai gidajensu a cikin duwatsu ne. Kanu yanhituna min aljibali buyuta farihin, da hannu yake sawa dutse kawai fas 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 fas. Kaga dutse kafawar Allah ne, to dutse ne yake iya ɗaukar su ba dai gini ba. Amma waɗannan mutanen malam da suka saba wa Allah, wallahi Allah sai kawo iska sai ta ɗauki basamude sai ta yi sama da shi yana yawo, ta sako shi sai ya mutu, sai a bi shi da ruwan duwatsu na jahannama. Wani tsawa Allah ya zubar da wata irin tsawa ragagagagagagaga ta fasa zukatansu. Wasu daga cikinsu girgizar ƙasa Allah ya jarabe su da ita, girgiza kawai sai ƙasa sai ta ragagagaga sai ta ɓare gida biyu. Idan aka yi girgizar ƙasa fa komi rushewa yake. Ai yanzu duk gine-ginen da kake gani dan ƙasar is stable ne, ai ƙasar a zaune take ba ta motsi ne. Amma da koyaya ko da na sekon ɗaya biyu in Allah zai ɗan motsa ƙasar haka, yana motsawa duk wani gini zai cracking sai ya sauka. To ɓare ta Allah ya ƙasan. Ku je ƙasar Turkey, ku je ku ga gidan ƙasar da aka yi shekarun da suka gabata, a iya 'yan seconds mutum dubu nawa suka mutu. To akwai wanda Allah ya halakar da su da girgizar ƙasa, wasu kuma ruwa Allah ya sako musu. Wa minhum man aghraqana. Allah da ƙarshe aya ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum, hakan kuma Allah ba zalunce su ba, walakin anfusahum yadhlimun. Allah ya ce kansu suka zalunta. Kaga duk abin da kake yi wallahi kanka kake zalunta, kuma ba wanda ya fi ƙarfin Allah. To mu yanzu annabi ya mana addu'a, ya roƙan mana Allah wannan al'ummar cewa ya Allah kar ka kifar da wannan al'umma, ya Allah kada ka kashe wannan al'ummar da fari. Allah ya ce ya karɓa. Da ba dan haka ba da an kifar da mu ai, laifin da muke da zunubin da muke aikata da an kifar da mu ai. To amma Allah ya jarabe mu da abubuwa amma ba ma ganewa. Bari in buga mana misali ɗan abin da muke ciki yanzu kawai. Tsada. Ga abu kana gani ya fi ƙarfinka. Dare ɗaya tun da aka yi Najeriya, waɗanda suke da 'yan shekaru suka gaya mana ba a taɓa yin tsada, inflation, tsadar kayan masarufi, kayan rayuwa irin wannan shekarar ba. Kuma kowa ya kama ido, ya zuba ido, ya gani. Ina Abuja na haɗu da dab da zan taho ɗin, na haɗu da wani cikin 'yan majalisan ku na nan garin. Ya ce malam ka san halin da ake ciki? Na ce ƙwarai kuwa. Na ce amma ko ai ba ku san me ake ciki ba. Ya ce wallahi mun sani malam, na fi ka sani. Ya ce yanzu nan gashi na buga waya zan sai tirela ta shuga zan raba wa mutane, an ce min naira miliyan 50 tirela ɗaya, naira miliyan ba ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba. Da tirelan nan gaba ɗaya suga an ka tura miliyan 2, miliyan 2.5, miliyan 2.700 za a kawo maka naira miliyan 50. Masara malam sai da su zama bala'i, ga da gona muna nomawa a gonakinmu, amma masara ta fi ƙarfin talaka. Sai da buhun masara kai naira 60,000. Wanda kunan da ɗan dama dama ina muku lissafin Kano ne mu a can da muke. Gero sai da ya kai 60,000, shuga sai da ya kai 80,000, wake sai da ya kai naira 103,000. Wake fa a garin nan bai wuce 'yan shekara ɗaya biyu uku ba, daga Kano nake turowa in ce waken da zan ci abinci na shekara in turo a sai min 17,000, 18,000. Har wanda nake cewa ya sayo min din wata ran ya ce 18, na ta zage zage, nace kai ya za a yi buran siya 18,000 ba. Yace to malam ka kawo 17,500.
Yau gashi yau duk wanda zai ci kosai a garin nan, zai ci alale a garin nan, nawa zai sai buhun wake? Waye ya fi mu'amala da wake kai tsaye? Talaka. Shi zai kosai, shi zai alale. Ga kuma gonakin 90,000 ko? 90,000. Wannan a farashin ku nan, ku ai headquarter ne ta wake ai. In ka tsallaka ka tafi can wajen Kano, wajen Jigawa, Kaduna, wajen ina ne, wala ba lallai ka same shi haka ba. Ai daga can ake zuwa a siya. Kuɗin motar da za a ɗora shi ya je, gas ɗin da zai sha ya je Kano, nawa yake ci? Rayuwa ta zama bala'i. Kuma malam ga ƙarin farashi, 'yan kasuwa kawai wuƙa da nama kawai. Aka ce wani ɗan kasuwa kawai naɗe ƙafa sai ce yau suga ta zama kaza, yau abu kaza kaza ne, ba wanda ya isa mai magana. Kuma Allah ya jarrabe mu da 'yan China, 'yan India, 'yan menene suna zuwa suna siye kayan abincin namu suna fita da shi. Wallahi da yawa tirelolin da ake loda ta masararku da wakenku ba wai a Dawanau ake ajiye su ko kaza ko Kaduna ko ina ake kaiwa ba, a'a, wallahi a jirgin ruwa ake ɗora su, waje ake fita da su. Na yi hira da wani dokta a ABU Zaria, masani ne akan food security. Ya ce malam karab kacab, ɗan nan jihar Gombe ne amma lecturer ne a can. Ya ce karab kacab duk masarar da ake noma ta a arewa gaba ɗaya, ni ilimi na ne, harka na ne, bincike ya tabbatar da 60% na masarar da muke noma ta a Najeriya ba mu muke ci ba, kaji ne ake yin abincin kaji ake yi, kuma ƙasar waje ake fita da shi. A ɗebe, idan aka ɗebe aka kai ƙasar waje suka sarrafa shi ya zama abincin kaji, to su sai siyar a ƙasashen duniya, sannan mu kuma mu sake tafiya mu je mu yi tirela tirela mu sayo abincin kajin kuma mu dawo. Kaza ta fi ɗan adam daraja. An kawo lokacin da talaka yake hada abinci da dusa. Mutum ya je injin niƙa ya sai kwanon masara ya ce a bashi kwanon dusa ya hada a niƙa masa a haɗe gaba ɗaya. Dawa haka. Yanzu wannan ba jarabawa ba ne? Ɗan abu kaɗan ya gagari mutane. Kuma ba rana fa, ba rana. Yau idan ka je kasuwa ka ga abu ya ragu da ₦5, ₦10, wai murna kake. Kaga wannan farashin da ya hau, kar ku yi tsammanin zai sako ƙasa ya koma da an wuce wurin. In dai tarihin Najeriya ne, duk farashin da suka ɗaga shi ba dala ba ko me za ta zama ba za su rage ba. Ai yanzu bincike ya tabbatar da ana ɗan matsawa ana rage farashin dalan, amma ba sa rage farashin kuɗin. Mun shiga masifa. Gwamna bai zai iya gyarawa ba, shugaban ƙasa bai zai iya gyarawa ba, malaman addini ba za su iya gyarawa ba, sarakuna masu rawani ba za su iya gyarawa ba, ba wanda ya isa ya gyara. Masifa ga cututtuka malam. Allah ya jarrabe mu da cututtuka min haithu la nash'ur, ta inda ba mu sani ba. Ka daga mun takarda atishawa ta, za ka sake daga takardar nan ka bani haka. Cututtuka bila adadin. Duka Allah yana jarraban mu ne da abubuwa da yawa mu sani ba. Ga fanɗarewar 'ya'ya da rashin bin iyayensu. Yau bincike ya nuna da yawa matan aure a cikin gidaje ba sa bin mazajensu, faɗa ake yi kawai, kowa yana cikin fushi. Yanzu nan kana tafiya titi da wani ya ɗan zungure ka sai dai ka ji ana raba faɗa, kowa a fusace yake wallahi. Wani tsoho aka yi shi yana kan keke yana tafiya kawai sai kama zage-zage shi kadai ba. Wani ya ce kai ku bashi wuri yau ce, shi kadai yake zage-zage yana faɗa. To haka abin yake. Malamai ma masu wa'azi za ku ga wannan karan wa'azin su kullum faɗa suke ta yi saboda yanayi. Wallahi wannan halin da muke cikin uwana jarrabawa ne, amma da za mu daure mu rungumi gaskiya da mun huta. Zinace zinace sun yawa a cikinmu. Ɗan musulmi ya je ya yi wa batangaliya ciki, ya yi wa wani wata kafira ciki, ko ya je wacce ba musulmi mata. Ko yau ɗin nan a garin nan sai da aka kawo min yarinya budurwa ga ɗa a goyi a bayanta. Na ce daga ina? Ta ce wani ne mata ciki. Ina yake? A nan cikin gari yake, musulmi ne. Ya mata ciki, yar nan wani ƙauye ne nan hanyar Bilirin nan, ba musulma ba ce, amma fa musulmi ne yaro, da gidansu da komai. Ta koma iyayen suka ce ki mayar masa da ɗansa, Shi kuma ya ce bai zai karɓa ba. Ta ga ba yanda za ta yi, kawai ta ce bari ta musulunta. Ta musulunta kuma ta rasa inda za a ajiye ta, sai wata 'yar hizban mu ta ɗauke ta ta riƙe ta da ɗan a goye a bayanta. Yaron da ya mata cikin musulmi ne, yana nan yana yawo a gari. Suna nan ba za ka iya irgawa ba a garin nan, yara 'yan ƙanana matasa, ko aure yaro bai ba, yayi wa wata ciki, yayi wa wata ciki, yayi wa wata ciki. Da haka ya ku 'yan uwana matasa, kasancewa ku kuka fi yawa a nan guri, na ba ku wannan tsaraba ne guzuri a matsayin ku na 'yan uwana, ƙannena, wasu 'ya'yana. Mu yi ƙoƙari mu bi addini, mu zauna lafiya, mu yi rayuwa mai inganci. Ba abin da Allah bai zai baka ba in ka bi shi, zai maka ni'ima. Wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wa la tatawallaw mujrimin. Allah zai ƙara muku kan ƙarfi kan ƙarfinku. Kar ku juya baya kuna masu saban Allah. Saboda yanayi na Ramadan, kuma na san shi mai gidan namu Alhaji Lamido Chikairi, na tabbatar na zunguro shi, akwai abubuwan da zai faɗa da yawa. Na rage maka lokaci, na san ka ne ai sarai, yanzu haka na tsuma shi ne gaba ɗaya a gurin nan. Sai ai haƙuri, ka san abin da mu sani ba. Na tabbatar ka ga abubuwa da kawai sai dai ka zubar da hawaye a kansu, kuma ka goga da duniyan nan, ka shiga ka fita. Amma yau ga 'ya'yanka ga jikoki. Allah shi albarka. Muna addu'a wannan masallaci Allah sa masa albarka. Allah Ubangiji ya sa wannan masallaci ya haifi masallatai masu yawa. Allah ya sa mutanen wannan unguwa su raya wannan masallaci da ibada da karatun Alkur'ani da darussa da wa'azuzzuka. Wa bi hadal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To muna godiya ga Allah. Bari kawai, bari kawai, bari kawai, bari kawai. Muna godiya da Allah, muna godiya ga Allah da ya kamo ƙarshen wannan darasi.